To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, batu a dangane da ɗan wasa Franco Mastantuono. Wato a yanzu a ko'ina ka zaga zaka ji ana magana ne a dangane da ɗan wasa Franco Mastantuono, sannan kuma haɗe da ɗan wasa Ibrahim Diaz da kuma ɗan wasa Rodrigo. Wato ina son in magantu a dangane da wannan batun, sannan kuma abubuwa da ake yaɗawa dangane da ɗan wasa Franco Mastantuono. Idan kuka lura a kwanakin nan, za ku ji cewa mutane da dama suna magana a dangane da cewa shin da me ɗan wasa Franco Mastantuono ya fi ɗan wasa Ibrahim Diaz ko kuma ya fi ɗan wasa Rodrigo, wadda har ta sake ba wa ɗan wasa Franco Mastantuono damarmaki a wasanni da dama ake farawa da shi, duk da cewa baya yin wani abun a zo a gani a yadda wasu ke faɗa kenan. So da farko dai, ni dai a nawa ra'ayin, kafin nan kawo muku asalin labarin, ni dai a nawa fahimtar, ɗan wasa Franco Mastantuono ba wai ya fi ɗan wasa Rodrigo bane, sannan kuma ba wai ɗan wasa Ibrahim Diaz bane, amma kuma irin aiki da ɗan wasan yake yi a cikin fili, tabbas ɗan wasa Franco Mastantuono ya cancanci a bashi dama yadda ya kamata, sannan kuma ya cancanci a bar shi yake buga wasanni, sannan kuma ma yake fitowa first 11. Ɗan wasa Franco Mastantuono yana da damarmaki da yawa wanda yake kawo ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasa, wanda da iya waɗannan damarmakin ɗan wasa Franco Mastantuono ya cancanci yake buga first 11 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma ba ya fi waɗancan 'yan wasannin ba ne. Abu na farko shine ɗan wasa Franco Mastantuono, ku dubi irin ƙarfi da yaron nan yake da shi. Yaron yana da ƙarfi wanda wannan ƙarfin yana ba shi guduma, sannan yana sokowa a wasa a yi defending da shi, a zo dai a yi abun da ya dace da shi a wasa. Bugu da ƙari, yaron idan kuka dubi zuciyar shi da irin ƙwallo da yake yi, yaron yana da zuciya wanda idan har yaron ya samu dama ƙwallo ta zauna mai a ƙafa, yaron zai yi ƙwallo fiye da yadda ake tunani, saboda yaro ne wanda baya sarewa. Ku dubi irin ƙoƙari da yaron yake, yana ɓata ball da dama, amma kuma baya taɓa haƙuri da wajen ganin sai yayi abun da ya dace a wasa. Yaron za ku ga yana yin trying ɗin abu da dama a wasa, wanda wannan hakan ke nuna cewa tabbas ɗan wasa Franco Mastantuono idan ya ci gaba da haka ya goge, tabbas zai samu dama yadda ya kamata. So wannan abu na farko kenan, wannan fahimta na ne fa. Sai kuma batu a dangane da asalin labarin kuma. Dan wasa Franco Mastantuono, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ce da kanta ta buƙaci a bawa ɗan wasa Franco Mastantuono dama sosai na fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sannan kuma ni na ganin cewa Real Madrid ta ma yi adalci a nan, sannan kuma ta yi abun da ya dace na ganin cewa an bawa ɗan wasa Franco Mastantuono dama yadda ya kamata fiye da waɗannan 'yan wasannin. Abun da ya sa an ce ta abun da ya dace, ku dubi yadda Real Madrid ta kawo ɗan wasa Franco Mastantuono, kusan za mu iya cewa ma da alkawari a zuwansa. PSG tana cikin ƙungiyar da suka nemi ɗaukar ɗan wasa Franco Mastantuono, kuma PSG tana ma gaba gaba ma a lokacin, amma Real Madrid ta shiga ta yi kutse. Shi karan kansa Xabi Alonso sai da ya kira Franco Mastantuono ya ce masa ya zo Real Madrid, yana da buƙatar sa a halin yanzu. So daga ƙarshe da aka janyo ra'ayin ɗan wasa Franco Mastantuono. Me kuke tunani, matashin ɗan wasa irin wannan a ce kuma ya zo ba a bashi dama ba? Kun ga tun ana an riga da an karya masa ƙwarin gwiwa. So ni ina ganin cewa da ba ma ɗan wasa Franco Mastantuono dama da ake yi ba matsala bane. Sannan kuma ku duba tun da ya zo, damarmaki da ake bashi, wasan da yake fitowa first 11, Real Madrid bata taɓa yin rashin nasara ba, ina jin sai akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. So dan wasan yana ƙoƙari, yana yin try ƙwarai da gaske. So amma ba wai yafi ɗan wasa Ibrahim Diaz ko kuma ɗan wasa Rodrigo bane. Waɗannan 'yan wasannin babu ta yadda zaka fara haɗa su da ɗan wasa Franco Mastantuono. 'Yan wasan da suka lallashe Champions League, suka nuna ƙwarewansu, suka nuna gogewa da suke da shi a duniyar ƙwallon ƙafa, babu ta yadda zaka haɗa shi da ɗan wasa Franco Mastantuono. So wannan shine asalin abun. Sannan kuma ya kamata mu ƙara haƙuri. Tabbas ɗan wasa Franco Mastantuono za a ci gaba da bashi wannan damar na wani lokaci, amma muddin kuma aka ga ɗan wasan bai dawo yana yin abun da ya dace, yana yin abun da za a yaba ba, dole a haƙuri ya koma benci. Mun riga da mun gani yadda ta faru a ƙasan Xabi Alonso, duk da cewa yana da injury a wannan lokacin. So wannan shine a taƙaice abun da yake faruwa tsakanin ɗan wasa Franco Mastantuono, Rodrigo da kuma ɗan wasa Ibrahim Diaz, da kuma abubuwa da mutane suke yaɗawa a kai. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.